Labaran duniya.
Kuna tare da gidan rediyo Ray Power, tasha ta farko mai zaman kanta da ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 106.5 zangon FM. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a labaran dare, farko muhimman kaninsu. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya buƙaci magoya bayan addinai su kiyayi kalaman ɓatanci. Jam'iyyar APC ta buƙaci kotu da ta yi watsi da ƙarar da 'yan adawa suka shigar gabanta. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ce ta kama fiye da mutane 152 da ke safarar miyagun ƙwayoyi a watanni 3 na farkon wannan shekara. Ga labaran daki-daki tare da ni Abdulaziz Usman Abdul. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta kama mutane 37 da ke sha da kuma safarar miyagun ƙwayoyi daga watan Janairu zuwa watan Maris da ya gabata. Babban kwamandan Idris Ahmad ya ce sun kama adadin mutane 352. Baya ga haka, ya ce an yankewa mutum 37 hukunci a kotun tarayya. Haka kuma an gabatar da laifuka akalla 39 yayin da 127 ke jiran tsammani. Ya kuma bayyana cewa tsakanin watan Janairu zuwa Maris sun kama kilogram 955.30 na kodin da kuma gram 25 na cocaine, sai kuma gram 17 na ƙwayar heroin da ma sauran miyagun ƙwayoyi. To a nan kuma an buƙaci mabiya addinin Kirista da su yi amfani da bikin Ista don yi wa ƙasa da shugabanni addu'o'in samun zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Limamin majami'ar Ikkilisiyar da ke kan titin Enugu, Sabon Gari, Reverend Timpa Musa, ya yi wannan kiran a lokacin huɗubar ga magoya bayan addinin.
Kiristoci dai na ci gaba da bikin murnar Ista a dukkan faɗin duniya, wanda ke nuni da farin cikin da suke yi na farkawar Yesu Almasihu daga kabari zuwa sama domin ceto ga mabiyansa.
Zalika lokacin da Yesu ya sadu da almajiransa bayan tashiwansa daga matattu, ya gaya musu ya ce, ku je ku almajirantar da duniya. Ya kamata masu bi su tafi cikin kuzari, cikin ban gaskiya, su gaya wa duniya labarin nan na ceto, labarin nan na iko, labarin nan na nasara akan mutuwa da kuma zunubi, su kuma yi rayuwa na sabon rai wadda Almasihu ya bayar a cikinsa, su kuma kasance da bege cewa idan Almasihu ya dawo za su huta da dukkan ƙalubale na duniya. Mun sani cewa duniyarmu na yau cike da ƙalubale, cike da wahaloli, cike da duhu, cike da masifa, amma dukkan waɗannan suna da ƙarshe. Idan Yesu ya dawo zai hutashe mu, kamar yadda ya yi alkawari zai dawo. In ya dawo zai kai mu inda za mu huta tare da shi har abadan abadin. Allah kuma cikin ruhu nan na wannan Ista ina addu'a ya ba mu salama a ƙasarmu Najeriya, ya ba mu nasara akan wannan ƙalubale da muke da su a cikin wannan ƙasa, ya kuma ƙara mana alheri, ya sawa shugabanninmu da mabiya albarka.
Mun gode wa Allah saboda Yesu ya zo ya yantar da mu, muka samu ceto. Ta dalilin shi ma muka samu ceto, muka samu haske da mu ya zo duniya, ya zo ya mutu saboda mu, saboda zunubinmu. Ya fance mu kuma daga zunubi. Shine yau muna tuna da tashiwa ce daga matattu, shine muna biki. Lokacin da aka gicciye shi kuma muna bakin ciki cewa an kashe mana mai ceto. Shi ya sa yau muna cike da murna da farin ciki da mun haifuwa mun tashi mai ceto mu.
Sunana Ibrahim Iliya. Yau muna farin ciki da tashin mai cetonmu wanda ya mutu ya ba da ransa saboda mu don ya kawo mana ceto cikin duniya gaba ɗaya. In ba dan shi ba, mutuwarsa ba, da mu da haske. Muna farin ciki abubuwan da Yesu Almasihu ya yi a cikin rayuwarmu da yadda ya kawo mana, shi yasa muke celebration wannan ranar yau. Kuma da godiyan Allah mun ɗanɗana alherinsa, mun ɗanɗana kuma ikonsa, mun ɗanɗana kuma alherin da yake mana a kulliyomi. In ba dan cetonsa ba, a yanzu ba ma rayu, kuma ba a yi mu kuma mu samu wannan haske na rayuwar Ubangiji Yesu Almasihu.
Sa'adatu Suraj Yusuf Hotoro ɗauke da rahoto daga Ray Power.
To nan kuma jam'iyyar APC ta ƙasa ta buƙaci kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ke Abuja da ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyun adawa suka shigar gabanta, inda suke ƙalubalantar nasarar shugaba mai jiran gado Ahmad Bola Tinubu kan zaɓen da aka yi ranar 25 ga watan Fabrairu. Jam'iyyar ta buƙaci kotun ta yi watsi da ƙararrakin guda uku a birnin Abuja ta hannun Mr. Thomas Ojo da kuma Latif Fagbemi, waɗanda dukkansu lauyoyi ne. Majiyar ta ce jam'iyyu uku, wato Action Alliance AA da Allied People Movement APM da kuma Action People Party APP, sun soki yadda aka gudanar da zaɓen da aka yi wa Bola Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. To daga can ƙasar Nijar kuma, hukumomi a ƙasar ta Nijar na nuna damuwa kan yawaitar ayyukan fasa ƙauri akan iyakokinsu da ƙasashen Najeriya da na Benin. Wannan na biyo bayan samun yawaitar ƙwayoyi da masu fasa ƙauri ke yi a iyakokin, inda a kwanakin nan sai da aka kama masu fataucin ƙwayoyi da suka hada da tabar wiwi, ƙwayoyi baliyan da sauransu. To anan kuma ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa ranar Lahadi ta yi kira ga gwamnatin jihar Sokoto da kuma hukumomin tsaro akan a dakatar da kashe makiyayan da basu ji ba basu gani ba a jihar. Sakataren ƙungiyar, Malam Bello Aliyu Gotomo, ya bayyana hakan cewa son zuciya ne kashe makiyayan da basu ji ba kuma basu gani ba da ake yi a ƙaramar hukumar Gwadabawa da ke jihar ta Sokoto. To duka duka da wannan muka zo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai a madadin wanda ya tattara labaran, Awwal Ibrahim Abubakar, ni da na karanto labaran, Abdulaziz Usman Abdul, nake cewa mu kwana lafiya.